Ga kuma sallah, gaban kullum suna ƙarfafa, saboda haka ba za su mutu ba. Saɓana a ce wanda ya kashe ƙuruciyarsa wajen abubuwa marasa kyau da saɓan Allah, to lalle za ga gabansa sun lalace lokacin da zai tsufa, ya yi tsufan wulaƙanci, komai nasa ya ma ya sakwarkwaci, komai za ka samu saboda me? Bai kiyaye Allah ba.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu domin ɗora wannan karatu mai albarka na littafin Khulqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 18 ga watan Zulhajj, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kafin hutun sallah mun karanta wani abu daga cikin muƙaddima ta wannan littafi, mun ɗauki sati 3 a wannan ɓangare. A yau insha Allahu za mu tashi fadl husnul khulqi, abinda mala ya kawo falalar kyakkyawar ɗabi'a. Wali izami qadril akhlaqil hamidati, fa inna Allah jalla jalaluhu yattasifu bi kamaliha wa qiyamatiha wa qawamatiha ala qadrihi wa makanatihi allati na'jizu anil hadisi anha, wa yuhibbu man yatakhallaqu biha ala qadrihi kama makhluqin. Mala yake cewa fadlu, ma'ana fadlu husnul khuluqi, falala kyakkyawar ɗabi'a yake so ya gaya maka kafin ma a shiga cikin littafin ka'in da na'in. Wali izami qadril akhlaqil hamidati, ya ce saboda girman matsayin kyakkyawar ɗabi'a, ko kuma saboda girman matsayin wannan kyawawan ɗabi'u abun godiya, fa inna Allaha jalla jalaluhu yattasifu bi kamaliha.
Allah maɗaukin sarki yana sifantuwa da mafi cikarsu wannan kyakkyawan ko kuma kyawawan ɗabi'u. Wa qawamatiha, da kuma wanda suke mafi ƙololuwa, shi Allah subhanahu wataala, ala qadrihi wa makanatihi, a bisa matsayinsa da kuma abin da yake gwargwadonsa da kuma matsayinsa, shi Allah subhanahu wataala. Allati na ajizu anil hadisi anha, malam ya ce wanda za mu gajiya magana akan wannan, ma'ana ba za mu iya magana akan wannan al'amarin ba saboda faɗinsa, saboda girmansa. Wa yuhibbu man yatakhallaqu biha ala qadrihi ka makhluk, yake wanda yake so ya siffantu da su a bisa gwargwadonsu kamar abin halitta, to zai iya sifantuwa da wannan. Domin a nan gabar da malam ya buɗe shine saboda girman kyawawan ɗabi'u, ababen godiya, Allah da kansa ya siffantu da mafi cikarsu, da mafi ƙololuwarsu, da mafi girmansu, wanda malam yake cewa za mu gajiya akan sifanta su da kuma bayani a kansu. Ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal wa yuhibbu ma'alil akhlaq wa yakrahu safasifaha. A cikin wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai Allah maɗaukin sarki mai kyau ne, yana son abu mai kyau, kuma yana son mafi ƙololuwar ɗabi'u, yana ƙin ɗabi'u wanda suke wulaƙantattu, wanda suke ƙasa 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 kenan, wanda suke wulaƙantattu daga cikin ɗabi'u. To kaga a cikin wannan hadisi an faɗi cewa Allah maɗaukin sarki mai kyau ne, yana son abu mai kyau. A cikin wani hadisi aka ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Ba za ka je kai sata ba, ko dukiyar damfara ko ta cuta, ka zo kai sadaka da ita, ko ka gina masallaci ko makaranta, Allah ya karɓa, saboda Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Duk abin da zai zamto mai tsafta, mai kyau, to shi ake fuskanta Allah da shi. Ko da aiki aka ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, kadai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah, domin shine kyawun aiki. Duk aikin da ya rasa takawa, ikhlasi kenan, to wannan aikin ba mai kyau ba ne. Dole a samu abu guda biyu: kai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma kai dan Allah, shine kyakkyawan aiki. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarabce ku, ya ga waye ya fi kyawun aiki, ya fi kyakkyawan aiki. Malamai suka bayani akan kyakkyawan aiki shine ma kana ala sunna wal ikhlas, aikin da ya zamto akan sunna da kuma da ikhlasi, ya zamto dan Allah aka yi shi da kuma ya kasance koyarwar sunna yadda manzo Allah ya koyi kenan. Wannan shine amalul salih, ahsanu amala kenan. To a cikin wannan hadisi aka ce Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau, wa yuhibbu ma'alil akhlaq, sannan kuma yana son mafi ƙololuwar ɗabi'u. Ɗabi'un idan akwai ƙasa-ƙasa da kuma sama, to mafi samansu Allah yake so. Hatta a wajen cewa aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba kwa samun nagarta da kyakkyawa da cikakken lada a wajen Allah har sai kun ciyar daga abin da kuke so, abin da kuka fi so. Kaga shine ma'alil akhlaq din, mafi ƙololuwar ɗabi'u. Domin ana cewa kamar gaskiya ko da amana, to za ga bayan Allah wanda suke masu imani sun fi sifantuwa da wannan ƙololuwar ɗabi'a. Za ga ɗabi'unsu sun tserewa sa'anninsu ko kuma wanda suke na ƙasa da su a irin wannan ɗabi'u. Kamar annabawa, kaga su ne mafi ƙololuwa wajen amana da gaskiya da kuma isar da saƙo. Sannan wanda suka biyo bayan su, kamar manzo sallallahu alaihi wasallam a sahabbansa, Kaga sun fi kowanne al'umma, ma'ana daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa tsarki da kyawawan ɗabi'u, saboda ɗosana hasken da suka yi rayuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam. To da haka cikin wannan hadisi ana nuna cewa Allah mai kyau ne, yana son duk abu mai kyau, kuma yana son mafi ƙololuwar ɗabi'u, su ne mafiya kyau. Abu mai kyau to mafi kyawu. Kamar wata aya Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lillazina ahsanul husna, aka ce wanda suka kyautata, suka ji tsoron Allah, suka yi biyayya Allah, suka bauta wa Allah, suna da alhusna. Sai aka ce alhusna, ahsanu aka ce, sai aka yi amfani da ismu tafdil, suna na fifitawa wanda ake fifita, ba a ce hasan ba, sai aka ce, ba a ce husna ba, sai aka ce lillazina ahsanul husna, ba a ce hasana ba. Hasana kaga shine mai kyau, to sai aka ce husna, mafi kyau ita ce aljanna. Wanda suka kyautata suna da lada mafi kyau, shine aljanna. Wa ziyada, da kuma ƙari da za a ba su shine ganin Allah maɗaukin sarki a ranar alkiyama. An gane ko? Wa me yake damun ku ne? Wa yakrahu safasifiha, sannan Allah baya son wannan kai, a Allah maɗaukin sarki baya son munanan ɗabi'u, ɗabi'u wanda suke marasa kyau. Shine duk wata siffa wacce take mara kyau da bawa zai sifantu da ita. Domin Allah maɗaukin sarki an ce in a Allah a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce Allah yana kishi. Daga cikin sifar Allah shine kishi. Yana kishi ya ga bawansa ko baiwarsa tana yin zina. An yi atiya amatahu ko aw abduhu, an yara amatahu aw abdahu yazni. Ya ga bawa mutum ko namiji ko mace, Allah yana kishin wannan, baya son wannan, ya ga mutum yana zina. To kaga shine wa yakrahu safasifiha, Allah baya son wulakantattun ɗabi'u, ɗabi'u marasa kyau. Wa yaqulu, sannan manzo sallallahu yake faɗa a cikin wani hadisi, inna Allah ta'ala jawadun yuhibbul juda wa yuhibbu ma'alil akhlaq wa yakrahu safasifiha. Allah maɗaukin sarki jawadun ne, mai kyauta ne, mai karamci ne, yana son karamci, yana son kyauta. Daga cikin sifar Allah jawad, mai tsananin kyauta ne, mai karamci ne, mai bayarwa ne. To yana son wannan karamcin, domin duk wanda ya sifantu da irin wannan sifa ta Allah ya kwatanta, to Allah zai ji kansa, Allah zai masa rahama. Domin an ce a cikin hadisi, wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukin sarki wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawansa matuƙar bawan nan dai yana taimakon ɗan uwansa, to shi ma Allah zai taimake shi lokacin da yake buƙatar taimako. Da kuma inda aka ce mai taimako, ko kuma wancan hadisin aka ce ibn adam anfiq unfiq alaik, anfiq unfiq alaik, ya kai ɗan adam ka ciyar sai in ciyar da kai, ka bayar sai in baka, ka taimako sai in taimake ka. Kaga duk abin da hadisin yake nufi kenan. To shine Allah mai karamci ne, ba a ce jawad ba, za ka ce jawad, ko ya zo a kan mubalaga, sai aka ce jawadun yuhibbul jud, yana son wannan karamci da kyautar. Wa yuhibbu ma'alil akhlaq, sannan yana son mafi ƙololuwar ɗabi'u. Wa yakrahu safasifiha, sannan yana ƙin wanda suke wulaƙantattun su daga cikin ɗabi'un, baya son ɗabi'a mara kyau. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nafsuhu kana yas'alu rabbahu ta'ala husnal khulq. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa ya kasance yana roƙon ubangijinsa kyakkyawar ɗabi'a, shi a karan kansa. Duk da Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, haka manzo Allah, Allah ya ɗabi'antar da shi cewa kai kana kan wasu ta'adu, wasu ɗabi'u masu kyau. Haka Allah ya ɗabi'antar da manzo Allah. Amma duk da haka Yake ƙara roƙon Allah ya bashi kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa aka ce in kana da kyau ka ƙara da me? Wanka. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi da kansa yana roƙon ubangijinsa husnal khulq, kyakkyawar ɗabi'a, ma annahu sahibul khuluqil azim allazi tafuqu bihi ala kamali makarimil akhlaq, wanda shi manzo sallallahu alaihi tare da cewa shine ma'abocin ɗabi'u fa, ma'abocin ɗabi'u masu girma, wannan ɗabi'un nasa sun tsere dukkanin ala kamali makarimil akhlaq, sun tsere dukkanin cikar kyawawan ɗabi'u. Ɗabi'un manzo Allah kenan sallallahu alaihi sun tsere dukkan wasu ɗabi'u a kyau, ba za ka taɓa haɗawa ba. Li'annahu arada al-mazida min al-akhlaq al-husna, domin shi manzo sallallahu alaihi wasallam yayi nufin a ƙara masa daga cikin wannan kyawawan ɗabi'un ko ɗabi'u mafiya kyau. Saboda haka sai yake roƙon Allah. Fa kana yaqulu, ya kasance yana cewa a cikin addu'arsa, Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khulqi. Addu'ar manzo Allah kenan ko sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya Ubangiji na, kama hassanta khalqi, kaman yanda ka kyautata halittata, fa hassin khuluqi, to ka kyautata ɗabi'una. Bayan halittar manzo Allah ta fita kowa, halittar manzo Allah da abin da Allah ya yi wa manzo Allah na halitta komai cikakke ne, ya fi na dukkan halittu cika da kyawu, wanda an siffanta shi a cikin sifofinsa da abin da yake halittun da Allah ya bashi a cikin littafai da aka kawo, abin da yake manaƙibar rasul da kuma abin da yake halittunsa. To sai ce kamar yadda ka bani halitta mai kyau, ka kyautata halitta ta ta yi kyau, to Allah ka kyautata ɗabi'una. Wannan fa jigo ne fa, kyawawan ɗabi'u ne, su ne jigon addini. Domin da yawa aka ce aksaru ma yudkhilun nas aljanna ahsanuhum akhlaqan, mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. Ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan sadaka ba, ba yawan kaza. Da aka ce kyakkyawar ɗabi'a. Daga cikin kyakkyawar ɗabi'a ka kare sharri ma daga ɗan uwanka, wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Ka riƙe ɗan uwanka a zuciya, wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Domin sa akwai sahabban da aka ce dalilin wannan manzo Allah ya masa shaida da aljanna, ba gilli ba roƙo. Duk rana akwai ranar da ya zo wucewa ya ce ɗan aljanna zai bullo ta nan, suka zuba ido sai suka ga wannan bawan Allah ya wuce. Washe gari ya ce ɗan aljanna zai sake bullowa, suka sake ganin shi ne. Sai wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kai, sai na bi shi na ga me yake aikatawa, har aka yi masa shaida da aljanna tun a duniya, shaidar da an mata stamping ta manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya bi shi ya ce ina da ɗan damuwa da iyalina, zan ɗan kwana biyu a wajenka. To sai ya bi shi suka je, da dare yayi, bayan sun yi sallar isha'i ya ɗan yi shafa'i da wuturinsa, wannan bawan Allah ya kawo abinci suka ci, ya kwanta, bai sake tashi, bai tashi ƙiyamun lai ba, ba ƙiyamun laili. Sai da dare ya zo ƙarshe dab da asuba sai ya tashi ya shafa'i da wuturi, ya jira lokacin asuba, suka je suka yi sallar asuba. Washe gari ya ga baya azumi, ya kwana ɗaya, biyu, uku, ya ga duk dai abin da yake yi kenan kawai na addini, na abin da yake ibadu. Sai ya ce kai, bari in gaya ma gaskiya, abin da yasa na zo wajenka na ce ina da damuwa da iyalina ba haka ba ne, na ji manzo Allah ya ba da shaida a kanka kwana ɗaya biyu dan aljanna zai bullo, muna duba sai muga kai ne. Sai ya ce ina tambayar ka, kai a tunaninka wannan abu ne yasa har manzo Allah ya maka shaida da aljanna? Bawan Allah ya ce kaga dai ibaduna da suke ga su nan, amma ni abin da nake tsammani shine abu ɗaya ne wanda nake kyautatawa Allah zato manzo Allah ya mun shaida da aljanna, shine bana kwana da kowa a cikin zuciyata, bana riƙe kowa a cikin zuciyata in ji haushin kowa. Gilli kenan. Wannan fa kyakkyawar ɗabi'a ce, yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a, zuciyarka ta zamto a wanke, ba hassada, ba ƙyashi, ba riƙo. Duk wannan yana daga cikin abin da yake kai mutum aljanna. Kakka ruɗu, kai mai sallah ne, kai mai azumin Litinin da Alhamis ne, kai mai azumin Siyafu Dawud ne, yau kai azumi, gobe kai abin nan. Domin an tambayi manzo Allah, aka ce akwai matar da take tana azumi kullum, Tana ƙiyamun laili kullum. Manzo Allah ya ce ‘'yar wuta ce wannan, saboda tana cutar da makotanta, ba ta da kyakkyawan ɗabi'a. Waccan sallah ba ta tseratar da ita ba, azuminta bai tseratar da ita ba. Wannan kyakkyawan ɗabi'a da kuke rainawa shi yake kai me shine mabudin aljanna, domin wannan ita ce take naso a cikin al'umma. Amma ibada kai kaɗai ta shafa. In azumi ne kai kaɗai ya shafa, kai kaɗai za ka samu lada. Ko in sallah ce ma ta dare, kai kaɗai za ka samu lada, wani ma bai san kana yi ba. Amma kyakkyawar ɗabi'a na santa yana game al'umma. Yasa manzo Allah ya bada misali kyakkyawan aboki, aboki na ƙwarai, aka ce inna ma masalul jalisu salih wa jalisu su, aka ce kanafifil kiri wa hamilil miski. Aka ce misalin aboki na ƙwarai da aboki mummuna, wancan kamar mai ɗauke da turaren almiski ne saboda tasirinsa. In ma an yuhziyaka wa in ma an tafta minhu wa in ma an tajida minhu rihan tayyiba. Shi wancan kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan kai, wannan aboki na ƙwarai shine aka ce kamar mai ɗauke da turaren almiski ne yana tallansa. Ko dai ya san maka kyauta, ba masu turare suna zuwa su goga ma ba, ko ka ɗan ji ganshin, ko da zai burge ka ka siya, to a shi ne sai su goga ma ka ji ganshi, ya baka kyauta, a goga ma kyauta, ka ji ganshi ka amfana. Ko kuma ka ciro kuɗi ka siya a ban na 500 ko na 1000 ko na 2000, shi ma ka siya don ka amfana da ka shafa a jikinka ya kanshi, ka amfana. Ko kuma idan bai baka kyauta ba, baka siya ba, to lalle in ka zauna kusa da shi dole sai ka ji kanshi, ko ya ki ko ya so. Malamai sai suka ce wannan ana nufin idan aboki na ƙwarai ne, saboda tasirin wannan kyawawan ɗabi'un nasa, ko da ba koyi ɗabi'un masu kyau ba, in ka zauna da shi mafi karanci ma'ana za a kare ka daga sharrinsa, ba zai cutar da kai. Mafi karanci kenan shine ka ji wannan ƙanshin, ba zai ha'ince ka ba, ba zai cuce ka ba, ba zai zalunce ka ba, ko da ba kai koyi da kyawawan ɗabi'unsa ba. Sannan daga tasirin, yana daga cikin tasirin mummunan aboki da munanan ɗabi'u shine aka ce ka nafi kilkir. Shi kuma wannan kamar mai busa ziga-zigi ne, aboki wanda yake na banza. Sai aka ce in dai ka je wajensa mai hura wannan wutar a makera, ko dai ya zamto wutar ta tsallo maka ta ƙona ma kaya, ko kuma ka fito kana ƙauri, ƙaurin hayaƙi, kana wari, kaga ya cuce ka, ko dai ya ƙona ka, ka tasirantu da wannan ɗabi'un, ko kuma a'a lallai ka ɗosanu da sharrinsa, dole sai ka ɗosanu da wannan sharrin nasa in dai kana zaune da mummunan aboki. Wannan fa duk kyawawan ɗabi'u ne daga cikin kyawawan ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa yake addu'a, Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Ya Ubangiji na, kamar yadda ka kyautata halitta ta, to ka kyautata ɗabi'una. Wa yaqulu, yana cewa, Allahumma hadini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'iha la yasrifu anni sayyi'iha illa anta. Daga cikin addu'a da manzo Allah yake yi, wanda mu ya cancanta mu yi wannan addu'a, yana cewa ya Ubangiji, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawawan ɗabi'u, domin ba wanda yake shiryarwa ga kyawawan ɗabi'u sai kai. Sannan yana cewa ka juyar da ni, ka kau da ni daga munanan ɗabi'u, domin ba wanda yake juyar da mutum ya kautar da shi daga munanan ɗabi'u sai kai, ya Allah. Wani yana daga cikin addu'a mai kyau wacce manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ana addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika aw ala ta'atik. Ai ta addu'a, ya Ubangiji mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka ko akan biyayyarka. Domin yanzu ne, yanzu yanzu nan in mutum bai sa ba sai ya zille, sai ɗabi'unsa su gurɓace, shi kenan. Zuciyar dama ita ce, idan zuciyar ba kyau sai ta yi nasu, sai zamto ɗabi'u sun munana. Domin Allah, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce ku saurara, a cikin jiki akwai wata ƴar tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki ya inganta, ya gyaru. In ta rushe ta lalace to dukkan jiki ya lalace. Ita ce zuciya. Tasirin wannan zuciyar shi yake nasu sai a ga kyawawan ɗabi'un mutum sun bayyana, saboda zuciyar mai kyau ce.
Duk wanda yake da zuciya mai kyau, to za ga kyawawan ɗabi'unsa Allah yana bayyana su, al'umma suna gani. Amma wanda yake da mummunar zuciya da gilli da hassada da sharri a zuciyarsa, za ka ga duk inda alkhairi ma yake baya zuwa ma. Kamar sifofin munafukai ne da aka sifanta, aka ce wala ya'tuna salata mi illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihuna. Ba sa zuwa sallah sai suna kasala, zuciyarsu ba ta ƙauna, ba sa so, akan dole suke zuwa. Sannan ciyarwa ma sai suna ƙi suke bayarwa, da taimako da ciyarwa da waye, suna ƙi suke bayarwa, ba sa yi da nishaɗi. Wannan kyawawan ɗabi'u kenan. Wa kana salawatullahi wa salamuhu alaihi yasta'izu min si'il akhlaq. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana neman tsari, tsarin Allah daga munanan ɗabi'u, wa qabihi sajaya, da kuma gurɓatattu da kuma munanan wannan ɗabi'u, shine sijjiya ko jam'u sijjiya kenan. A sajaya shine ɗabi'u ta'adu, mazala yana neman tsari daga munanansu. Wasa fasifil adab, da kuma ladabai wanda suke wulakantattu su ma, abinda yake adab, ɗabi'u wanda suke haƙira, marasa kyau, munana, mazala yana neman tsari da su. Fa yaqulu, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq, sannan wal a'mal wal ahwa wal wadawa. Yana ta Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga munanan ɗabi'u, munkaratil akhlaq kenan, wal a'mal, da ayyuka, wal ahwa, da san zuciya, sannan wal adwa'i, da kuma cututtuka, ya zamto cututtuka munana an jarabce ka da su. Manzo Allah yana neman tsari da wannan. Shine a can da ake cewa wasu likibar ko da mummunan tsufa, tsufan ma wanda yake mummuna, manzo Allah yana neman tsari da shi, saboda wanda zai zaka zamto nauyi, ka zamto an gaji da kai, to ana neman tsari daga irin wannan tsufa, zamto ka tsufa da ƙarfinka. Kuma wannan yana bayarwa ne ga kyawawan ɗabi'un mutum, su suke kaiwa mutum ya samu ƙwari bayan tsufansa. Sahabbai radiyallahu ta'ala anhum da kuma bayan Allah da suka zo a baya, za ga da ƙarfinsu da idansu da komai, jikinsu baya mutuwa saboda zuciya bata mutu ba. Idan zuciya rayayya ce, to jiki ma mai ƙarfi ne. Za ka samu jikin yana da ƙarfi da ƙwazo. Da yaƙuƙan da aka iya matasa ne, akwai manya wanda suke masu shekaru da su ake fita a gwabza, saboda zuciyar, jarumtar zuciyar shi yake tasiri zuwa ga gaban jiki. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Allah ya ce nawa ne mutane kaɗan wanda suke galaba akan mutane masu yawa saboda tsoron Allah. Ibn Sayyidina Umar yake cewa mun kasance muna yaƙi, ba wai da ƙarfinmu muke yaƙin ba, ba wai da yawan muke yaƙin ba muke samun nasara, a'a, muna yaƙi ne da taimakon Allah da kuma takawa, tsoron Allah shi yake ba mu nasara. Saboda haka duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kyautata ɗabi'unsa, to ƙarshensa zai yi kyau, har tsufansa zai zo mai kyau, ba zai wulaƙanta ba. Wanda ya riƙe addini, yake karatun Ƙur'ani da makarantar addini, za ga tsufansa ya yi kyau, ba ya ratartakewa ko saboda me? Wannan addinin da ya riƙe, kullun sallah, yana kula da sallah, ga karatun Ƙur'ani, ido baya mutuwa, ga kuma sallah, gaban kullun suna ƙarfafa, saboda haka ba za su mutu ba. Saɓana a ce wanda ya kashe ƙuruciyarsa wajen abubuwa marasa kyau da saɓan Allah, to lalle za ga gabansa sun lalace lokacin da zai tsufa, ya yi tsufan wulaƙanci, komai nasa ya ma ya sakwarkwaci, komai za ka samu, saboda me? Bai kiyaye Allah ba. To shi yasa a nan yake neman tsari daga Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq wal amal wal ahwa wal adwa, cututtuka kenan. Hatta cututtukan zamani, in ka ba Allah, ka kiyaye Allah, Allah zai kare ka, ba kai ba su. Za ga Allah ya kare ka da ƙarfinka da komai. Cututtukan zamani, hawan jini, waye, siga da ake fama da shi, da jiwon zuciya, da irin waɗannan abubuwan da ba a san su ba a da, sai ga kai Allah ya kare ka saboda biyayya Allah. Sannan sai yake cewa amma isti'azatuhu Sallallahu alaihi wasallam min al-akhlaqi sayyi'a mutafarriqatun fakathir. Yace amma neman tsarin manzo sallallahu alaihi wasallam daga munanan ɗabi'u yana da yawa, al'amari ne mai yawa, a rarrabe ya ka kawo, ya yi addu'o'i a rarrabe, nan ya roƙi kaza, nan ya nemi tsarin kaza, nan ya nemi tsarin kaza. Shi yasa ya ce mutafarriqa fa kathir, suna da yawa. Yanzu ya nemi tsari da wannan kaza, yanzu ya nemi tsari da wannan. Wa bi husnul khuluqi yudraku, wa bi husnul khuluqi yudrikul mu'minu darajata fursanan nahar wa ruhbanul layl wasuwam wal quwam. Aka ce wa bi husnul khuluqi, dalilin wannan kyakkyawan ɗabi'a fa da kuke gani, yudrikul mu'min darajata fursanan nahar, mumini yake riskar darajar mai yaƙi da yini, ma'ana wanda yake yaƙi a yini. Dalilin kyakkyawar ɗabi'a za ka riski ladan wanda yake mai jihadi. Kaga ko baka je jihadi ba, dalilin kyakkyawar ɗabi'a. Domin a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi yake cewa yana daga cikin jihad shine jihadun nafsi, afdalul jihad jihadun nafs. Mafi kololuwar jihadi, mafi girman jihadi shine jihadin zuciya. Ka yaƙi zuciyarka, ka yi control ɗin zuciyarka, shine mafi kololuwar jihadi. To kaga aka ce dalilin kyakkyawar ɗabi'an nan mumini yake riskar darajar mai jihadi. Wa ruhbanan layl, sannan yana riskar wanda yake mai bauta, wanda yake ibada, ya kwana sallah, ya kwana ibada, amma dalilin kyakkyawar ɗabi'a ka sai ka riske shi a lada, a daraja. Wasu da kuma wanda suke masu yawaita azumi, dalilin kyakkyawar ɗabi'a sai ka kai su, mana ka samu ka riske su a falala. Wal quwam, da kuma wanda suke ƙiyamun laili, su ma dalilin kyakkyawar ɗabi'a ka sai ka riske su. Wal mustaghfirina bil ashar, da kuma masu neman gafara Allah lokacin sahur, domin lokaci ne mai falala, lokacin da aka ce dab da asuba an so a ta istighfari, a ta neman gafara Allah. Allah yana yau ƙasa ƙasa zuwa saman duniya, dab da saba'u duniya, yana cewa wa yake neman gafara a yi masa, wa yake neman rahama a yi masa, wa yake neman taimako a bashi, wa yake neman wata buƙata a bashi. To bayan Allah na ƙwarai a wannan lokacin duk kufa suke neman gafara Allah, istighfari. Istighfari shine mabudin dukkan alkhairai. Idan al'umma tana istighfari, tana abin da mai yake da suna neman gafara Allah, to duk wata damuwar ta Allah zai yi, kowanne hali ake ciki. Domin an ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum adwara. Idan aka ce ku nemi gafara Ubangijinku, istaghfiru rabbakum innahu kana gafara, domin ya kasance mai yawan gafara ne shi Allah. Dalilin istighfari sai ya saukar da ruwan sama, ya ƙarfafe ku da dukiyoyi da 'ya'ya da gonaki, duk su kyau dalilin istighfari. Sabon Allah kuma sai ya ɗauke wannan abubuwa. Amma aka koma ga Allah aka duƙufa istighfari, iya shi ma ku ta istighfari, ko baka ce komai ba, maganin komai ne. Don wannan ya zo ya tambaya ya ce kaza yana damunsa, fari, mazala ya ce ka je ka yi istighfari. Wannan ya zo ya ce ba 'ya'ya, ya ce ka je ka yi istighfari. Wannan ya ce ruwan sama ya ɗauke, ya ce ka je ka yi istighfari. Duk shine maganin kuma a ta istighfari ko yaushe. To shi yasa malam yake magana a nan cewa mai kyakkyawar ɗabi'a yana iya kaiwa darajar mustaghfirina bil ashar, darajar wanda suke neman gafara Allah lokacin sahur. Yaqulu rasuluna sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabin mu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal muslima al musaddada la yudrika darajata sawam ko suwama alqawama bi ayatin lahi bi husni khulqihi wa ƙarami daribatihi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, musulmi wanda yake Musaddad, Wanda yake a daidaita kenan, ko wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a, wanda yake al-iktisad, tsaka-tsaki, wanda yake daidaituwa, bai ƙetare iyaka ba, bai gaza iyaka ba, shine muslimul Musaddad kenan. Musulmin da yake wanda yake neman daidai, wanda yake a daidaici. Ya ka ce layudrika darajata asuwama alqawwama bi ayatin lahi, yana iya riskar darajar wanda suke masu yawan azumi, masu ƙiyamun laili da ayoyin Allah. Bime bi husni khulqihi, saboda kyakkyawar ɗabi'arsa. Da wannan kyakkyawar ɗabi'ar nasa zai kai ɗabi'un waɗancan mutane. Wa ƙarami daribatihi, da kuma karamcin ɗabi'arsa. Dalilin wannan girman ɗabi'ar tasa zai riski darajar masu yawaita azumi da darajar masu ƙiyamun laili da ayoyin Allah, kullum karatun ƙur'ani suke da sallar dare. To amma kai, saboda kyautata ɗabi'unka da mu'amalarka da mutane, sai ya sa wannan ka da shi matsayin waɗancan bayan Allah. Wataƙila baka da karatu ma, baka da ƙur'ani, baka haddace ƙur'ani ba, wataƙila baka da ƙarfin da za ka yi azumi ba, amma ga garaɓasa nan, kyakkyawar ɗabi'a, ka kyautata ta, sai ka riski ladan waɗancan bayan Allah. Komai naka ka kyautata shi, mu'amala ce ka kyautata tsakaninka da bayinka, ma'ana maƙotanka da kuma wanda suke bayan Allah. Kada ka cutar da su, kada ka yi nufaƙa, munafunci, kada ka yi gilli, kada ka yi abin da yake hassada. Duk daga Allah ne. Duk wanda yake hassada yana ƙalubalanta Allah ne, domin Allah shi yake ba da dukkan ni'ima ga bayinsa. Idan ka ji haushi cewa ya za a yi wane ya samu kaza, ko me yasa wane yake da kaza, to ba shi ya ba kansa ba, Allah ne ya ba shi. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli? Shin suna yi wa mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su na falala? Kai ma roƙa sai Allah ya baka. Amma lokacin da kake hasada, to wannan kana me rushe abin da yake kaddara Allah ne. Allah ne ya kaddara bawan Allah ya samu wannan. Wa qala, sai ya ce, inna akmalal mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mafi cikar muminai, wanda ya fi su cikar imani shine wanda yake mafi kyakkyawar ɗabi'arsu. Ma'ana daga cikin muminai wanda ya fi kowa cikar imani shine wanda ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Wa inna husnal khulq la yabluga darajata suwam ko darajata sauma wa zakata. Aka ce shi mai kyakkyawar ɗabi'a yana kaiwa darajar azumi da zakka. Dalilin wannan kyakkyawar ɗabi'a ɗin sai ta kai shi ya samu ladan azumi da kuma ladan zakka, wanda shi a ɗabi'arsa watakila ko kuma a rayuwarsa ba lallai ya iya aikata wannan ba, amma saboda kyakkyawar ɗabi'arsa sai ya riski wannan. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a hadisin da aka faɗa na wannan bawan Allah, aka ce ya zo wucewa ta hanya sai ya ga reshen bishiya ko sai ya sare shi. Wata waya kuma aka ce bishiyar ce gaba ɗaya, sai ya sare ta a tsakiyar hanya da take cutar da mutane. Dalilin wannan sai Allah ya gode masa, ya shigar da shi aljanna, ya yafe masa. Dalilin kyakkyawar ɗabi'ar da imanin da yake zuciyarsa cewa wannan fa abar da take hanya, bishiyar ko wannan reshen bishiyar da yake a hanya yana cutar da 'yan uwansa musulmai, me zai hana ya sare shi dan kai ya cutar da 'yan uwansa musulmai? To kaga imani ne kenan, kyakkyawar ɗabi'a ce ka kau da abin da zai cutar da ɗan uwanka musulmi. Dalilin wannan sai kai ka aljanna, dalilin wannan sai ka samu aljanna. To sai yake cewa wa husnul khuluqi alamatu hubbillahi wa rasulihi. Kyakkyawar ɗabi'a ko kyawawan ɗabi'u, wannan alama ce daga cikin san Allah da san manzansa. Faman idda'a mahabbatallahi wa rasulahu fa alaihi an ya barhana ala sihhati zalika bil istiqamati ala makarimil akhlaq. Yake cewa faman idda'a mahabbatallahi wa rasulahu, dukkan wanda mahabbatallahi wa rasulihi, dukkan wanda yayi da'awar Soyayyar Allah da manzansa shine faman da'a mahabbatan lahi wa rasulihi, wanda ya da'awa cewa shi yana son Allah, yana son manzansa, fa alaihi an yabarhana ala sihhati zalika, to abin da yake kansa ya ba da hujja akan ingancin hakan, bil istiqamati ala makarimul akhlaq, da tsayuwa akan kyawawan ɗabi'u. In dai har kana da'awar cewa kai kana son Allah, kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to hujjar da za ta inganta wannan shine za a ga kana tsayuwa akan kyawawan ɗabi'u, za a ga ɗabi'unka sun kyautata da ma'amalarka da al'umma. Wannan kuma shine abin da yake saurin kai mutane aljanna. An Abdurrahman bin al-Harith radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce hadisi ya zo daga Abdurrahman bin al-Haris, Allah ya da shi, ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fada abi dahurin. Wata rana mun kasance a wajen manzo Allah, in ji Abdurrahman bin al-Haris. To sai aka zo masa da ruwan alula, faga masa yadahu, sai tsumbula hannunsa, fata wadda'a, sai yayi alula shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Fata tabba'anahu fa hasaunahu. Saboda haka sai muka bibiye shi, muka yi tabinsa, muka yi tabinsa, har sai da muka nemo shi, muka riske shi, shi manzo sallallahu alaihi wasallam. To da suka zo sai ya ce ma hamalakum ala ma fa'altum, me yasa kuka aikata abin da kuka aikata? Manzo Allah ya tambaye su. Ko wannan abin da yake bibiyar da manzo Allah da suka yi ta neman sa har suka riske su, suka zo wajensa. To sai ya ce me yasa kuka aikata haka? Sai suka ce hubbullahi wa rasul, san Allah da manzansa. Mahallin shayi sai yake cewa fa in ahabbtum an yuhibbakumullahu wa rasuluhu fa addu iza atamantum, iza atamantum, wa asdiqu iza haddastum, wa ahsinu jiwara man jawarakum. Kaga shine mahallin shahid abin da manzo Allah ya gaya musu da suka da'awar cewa suna son Allah da manzansa. To sai ya ce fa in ahabbtum an yuhibbakumullahu, idan kuna so Allah ya so ku, wa rasuluhu, da manzansa, fa addu iza atamantum, to kuma na idan aka amince muku, ku ma'ana ku isar da wannan amanar da aka ɗora muku, ku cika amana, kar ku yi ha'inci. In dai kuna son Allah ya so ku da manzansa, to idan aka amince muku, ku isar da wannan amana da kar ku ci ta. Wa asdiqu iza haddathtum, ya ce idan za ku yi zance kuma ku yi gaskiya. Wa ahsinu jiwara man jawarakum, sannan ku kyautata maƙotakar wanda ya maƙauce ku. Wannan shine abin da ya gaya musu cewa muhallin shahid kaga wa ahsanu wa ahsinu jiwara man jawarakum, ku kyautata maƙotaka ga wanda ya maƙoce ku, in dai har kuna son soyayyar Allah da ta manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wa husnul khuluqi wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allati kathiran ma yusi biha ashabahu ridwanullahi alaihim ajma'ina. Aka ce husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a, wasiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam wacce ya yawaita yin ta ga sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, kama ja an sahibil khuluqi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ya zo ga shi ma'abocin kyawawan ɗabi'u shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita yi wa sahabbansa nasiha da kuma wasiya akan su kyautata ɗabi'unsu. Shi yasa a cikin wannan hadisin yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasani. Muhalli shari mazala ya ce ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, sannan ka bi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya goge mummunan, sannan ka ma'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Ba ƙarƙashin wannan ka ma'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a, duk abin da ba ka so a yi ma kakka yi wa wani. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ka kwatanta idan kai ne ɗa kana da mahaifi ko mahaifiya, Sai ka yi wa mahaifinka wani abu na rashin kirki ko mahaifiyarka, to kwatanta an kai ne baban, ya za ka ji? Kana son wannan abun ai maka ko ba ka so? To sai kwatanta akan wannan, sai ka ga ka kiyaye, baka bata wa iyayenka ba, baka munana musu ba. To haka ake kwatanta kyawawan ɗabi'u. Duk abin da baka so kaka yi wa wani. Wani yana daga cikin wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a, abu mai kyau, abin da kai ma za ka so a yi ma to yi wa wani, abin da ba ka so a yi ma kakka yi wa wani. To sai mutane su zauna lafiya. To amma kai ba ka so a ɓata maka, amma kuma za ka ɓata wani. Ba ka so a munana ma, amma za ka munana wa wani. Za ka yi wa wani mummunar ɗabi'a ko abu mara kyau, amma kai ba ka so a yi maka. Dole sai ka gyara kai ma. Idan ba ka so a yi ma, domin ce kama to din to dan, abin da kai ma sai an maka. Haka ɗabi'ar rayuwa take. Wasa bata anna Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu arada safaran. Ya tabbata a cikin hadisi, Mu'adh dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya yi nufin zai yi wata tafiya. Faƙala ya Rasulallah, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ausini, kai mun wasiya, zan yi tafiya, wata wasiya zaka bani? Domin a aikin hajji ma aka ce wata zawwadu fa inna mi khairaz zadi taqwa, ku yi guziri domin mafi guzirin tafiya shine tsoron Allah a aikin hajji da kuma guzirin alkiyama ma. Wannan yake nuna maka abubuwa guda biyu: guzirin da zaka in zaka je aikin hajji, bayan guzirin kaya da abinci da waye, to mafi kololuwa, mafi tsadar guziri shine tsoron Allah. Ka yi wannan aikin dan Allah, dan Allah za ka je, dan neman yarda Allah, ba wai dan burgewa ba. Sannan ka yi guzurin alƙiyama, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah, ka haɗu da Allah kana tsoron Allah, ba kana saba wa Allah. To Mu'azu dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu ya nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wasiya lokacin da zai yi tafiya. Haka sahabbai suke, in za su yi tafiya su ce, to ya ma'aikin Allah, yi mana wasiya. Ko shi manzo Allah an zai sai ya ce, na ban muku ausad ma'ana astaudi'ukumullahu amana, ko sai ya ce ne muku na ban ne muku ban kwana da ku kiyaye amana, ku yi kaza, ku yi kaza, ku ji tsoron Allah, sai ya tafi. To shi ma sai ya ce masa wasiya, ya ce ibudullah wala tushrik bihi shay'a. Kaga shine takawa din ko tsoron Allah ne. Abu na farko da ya gaya Mu'azu da zai tafiya shi, ka bauta wa Allah, kakkai shirka da komai da Allah, kakkai tarayya da Allah da komai wajen bauta Allah. Kala sai ce, ya Rasulullahi, zidni, ya ce, ya ma'aikin Allah, ƙara mun wasiya. Kala sai ce, iza sa'alta wannan ka iza asa'ata fa ahsin. Kaga malai shakin ya ce idan ka munana to ka kyautata, in kai mummunan aiki to yi kyakkyawan aiki, in kai abu mara kyau yi mai kyau, sai ya goge wancan. Haka manzo Allah ya bashi wannan wasiya din. Sai ya ce wal yahsun khulquk, to idan kai wannan ɗabi'unka za su kyautata. In ka munana to sai kai mai kyau, in ka munana sai kai mai kyau, to ɗabi'unka za su kyautata. Haka manzo Allah ya ba Mu'az dan Jabal wannan wasiya. Bayan tsoron Allah, ya bauta wa Allah shi kadai, duk inda zai je ya ji cewa akwai Allah fa. Ka san wasu mutanen suna ganin cewa ai sun bar ƙasarsu ko sun bar garinsu, ba mafaɗi wanda yake ganin su, wanda ya san su, to sai su juya ɗabi'unsu, duk wani ashararanci, duk wani saɓon Allah za su aikata shi, sun da ba iyayensu a wajen, ba wani wanda suka sani, sun manta da Allah. Ko aina ma takunu yudrikumul maut, ɓangaren mutuwa kenan. Sannan aka ce ittaqillah haisu ma kunta. Sannan a can aka ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Muraqaba kin jin cewa Allah yana tare da kai duk inda kake, ko da wani naka baya ganin ka, ka sa wa zuciyarka tsoron Allah, duk abin da zaka yi dan Allah, ba dan wani ba. Ko kai yaro ne ko matashi ko waye, kana zuwa masallaci dan tsoron babanka ba dan Allah ba, to ka rusa abubuwanka. Ka zo dan Allah, ko babanka yana gari ko baya gari, ka zo kai sallah. Wani baya zuwa sallar jami'i sai babansu yana nan, ko Baya zuwa makaranta sai babansa yana nan, baya aikin kaza na alkhairi sai babansa yana nan ko babarsa. In ba sa nan shikenan sai ya daina. Kaga akwai matsala kenan, ba maraqaba. Dole mu sa wannan, mu sa zuciyarmu wannan, kuma mu dasa wa 'ya'yanmu tsoron Allah. Mu sa musu tsoron Allah ba tsoron mu ba. Mu nuna musu cewa ko muna nan raye ko ba ma raye, ko muna gari ko ba ma gari, Allah yana. Haka ya kamata yaro ya taso da wannan abin da yara suka rasa kenan. Sai ga suna sabo a ɓoye, suna saba Allah, suna gujewa iyayensu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubaytuna ma la yarda min alqawl. Suna ɓoye mutane amma ba sa ɓoye Allah, alhalin yana tare da su. In ka kwana da niyya, abin da zaka aikata ma Allah ya sani. To mu san wannan, yara a nuna musu Allah, tsoron Allah, a sa musu cewa ni mahaifinka ko wani dan uwanka ko waye, kakka ji tsoro na, ka ji tsoron Allah. Shine wasiyar da sahabbai suke wa 'ya'yansu da abokansu da matansu, da kuma wasiyar da manzo Allah yake wa sahabbai koyaushe. Duk inda za su ji zai musu wasiya: tsoron Allah, tsoron Allah, ku bautawa Allah, kar ku shirka, ku bauta Allah, kar ku shirka. Kamar yadda yau Ma'azu dan Jabal ana ya ce ka bautawa Allah, kar kai shirka. Sannan iza sa'at, iza as'ata, mana iza asa'ata asa'ata fa ahsin wal yahsun khulquk. Idan ka munana, to sai ka kyautata, ɗabi'unka sai su gyaru. In kai abu ba daidai ba, in kai abu mara kyau, to idan kai mai kyau, sai wannan mara kyan ya gushe, ma'ana mai kyan sai ya goge wannan abin da yake mara kyau din. Saboda haka a nan ana nuna maka kyawawan ɗabi'u. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta shine wakiyarin nasi kuma ashabu makarimul akhlaq wa ma'aliha. Mala yake cewa zaɓaɓɓu a cikin mutane su ne ma'abota kyawawan ɗabi'u da kuma ɗabi'u wanda suke ƙololuwa. Wannan su ne fa kyawawan mutane, ma'ana zaɓaɓɓun mutane, ba wai abin da yake na duniya ba. Wanda yake da daraja, wanda yake mai matsayi a cikin mutane, mutane na musamman a cikin mutane, su ne masu kyawawan ɗabi'u da kuma ɗabi'u wanda suke mafi ƙololuwa. Ba ma'aunin abin duniya ba, ba ma'aunin ibada, sallah, waye, zakka da sauransu, a'a, kyakkyawan ɗabi'a. Fa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, daga Abdullahi Amr kai Amr bin al-As radiyallahu anhuma kala ya ce: kulna ya nabi Allah, man khairun nas? Muka ce, ya ma'aikin Allah, wane ne mafi alkhairin mutane? Wane ne mafi zaɓaɓɓe a cikin mutane? Mazala sai kita zulqalbil mahmum, zulqalbil mahmum wal lisanu sadiq. Kaga sifa guda biyu kenan. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zaɓaɓɓe a cikin mutane shine ma'abocin zuciya wacce take mai tsarki, mai tsafta, shine qalbul mahmum din, wal lisanu sadiq, da kuma harshe mai gaskiya. Kaga zuciyar mai tsafta ce, ko abin da yake cikin zuciyar tsaftatacce ne, sannan abin da yake kan harshen shi ma gaskiya ce. Kaga an haɗa kenan da ciki da waje an tsaftace. Wannan fa shine zaɓaɓɓen mutane fa. Kai ya zamto harshen ka yana saba da abin da yake zuciyarka, ko abin da yake cikin zuciyarka yana saba da abin da kake faɗa a harshenka, akwai matsala. Wannan munafunci ne. Matsala sai kita ya gaya musu wannan. Qala ya nabi Allah, suka ce ya annabin Allah, qad arafna al-lisan as-sadiq, suka ce mun san wane ne mai ma'ana gaskiya harshe, ma'ana mai magana ta gaskiya, mun san wannan. Famal qalbul mahmum? Sai suka ce menene alqalbul mahmum? Sai ya ce attakiyun naqiyu allazi la isma fihi wala bagya wala hasada. Wannan ita ce qalbul mahmum. Ya ce ita ce zuciyar da take mai tsafta, tsaftatacciya, tsarkakakkiya, wacce ba sabo a cikinta, babu gilli, babu ruko, babu hasada. Ita ce alkalbul mahmum. Qala, sai ce qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya ma'aikin Allah, faman ala atharihi, to wane ne yake akan irin wannan tsatsan ɗabi'a ɗin?
Kala sai ya ce allazi yansha'u dunya wa yuhibbul akhirah, shine wanda yake mai kyamatar duniya yake son lahira. To shine zai biyo wannan asar ɗin, shine wanda zai biyo wannan hanya ɗin, wanda zai zamto alƙalbul mahmum kenan, mai tsaftatacciyar zuciya, mai wankakkiyar zuciya, wanda ba sabo a ciki, babu riƙo, babu hassada. Wanda zai samu wannan da kuma harshe mai gaskiya shine wanda yake kyamatar duniya. Aka ce kyamatar duniya shine duk abin da zai sa ya saba wa Allah ko ya raba shi da Allah, rabuwa yake da shi. Sannan yana son lahira, kawai lahira ya sa a gaba, duk abin da zai sa ya haɗu da Allah lafiya shi yake. Qulna ma na'rifu hadha fina illa Rafi maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai ba wanda muka sani yana da irin wannan ɗabi'a a cikin mu ya ma'aikin Allah in ba Rafi' ba, bararren ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman ala athari, sai ya ce to wane ne kuma yake akan irin wannan ɗabi'a da ka faɗa? Kala sai ce mu'minun fi khuluqin hasanin, shine mumini da yake da kyakkyawar ɗabi'a, shi ma zai shiga wannan. Kulna amma haza fafina, sai suka ce to in dai wannan ne za a samu a cikin mu, muminin da yake da kyakkyawar ɗabi'a shi zai sami irin waccan alƙalbul mahmum da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to lallai irin wannan ma za a iya samu a cikin mu. Mahallin shahid ala hal, a nan malam ya kawo waɗannan hadisai da maganganu ne don a nuna mahimmancin kyakkyawar ɗabi'a, wanda a nan kaga an tambayi mafi zaɓaɓɓun cikin mutane da ƙololuwa masu daraja a cikin mutane, shine aka ce wanda suka fi kowa kyakkyawar ɗabi'a su ne masu daraja a cikin mutane. Ba wai abin duniya ba, ba wai dukiya ko gida ko mota ko waye ba, a'a, ba su ne masu daraja a cikin mutane ba. Domin kyakkyawar ɗabi'a ita take da wahala a cikin mutane, ba kowa yake iya juriyar ko kuma Allah yake taimakonsa akan wannan ɗin ba. Kuma ita zuciya ita ce control gaba ɗaya. Zuciya ita take sa ɗabi'u su gyaru. Idan zuciya ta gyaru to dukkan ɗabi'u za su gyaru, kamar yadda muka karanta hadisi da idan salahat salahal jasad kulluhu, shine kyawawan ɗabi'un ai. Saboda wannan kyakkyawar zuciyar da kyakkyawa, kamar yadda muka ji a wannan hadisin, attaqiyun naki, zuciya mai tsoron Allah tsaftatacciya wacce ba saƙo a ciki, babu hassada, ba kyakkyawar manufa ake yi. Domin da yawa za ga wasu suna, aka ce da yawa daga cikin mutane za ga sallarsu ba ta wuce makoshinsu, za a jefo musu ita, kuma za ta ƙetare abin da yake makogwaransu ba, ballanta ce sama a tafi da ita. Saboda yadda suka yi ta akwai matsala, sun wulaƙanta sallah, ba su yi ta yadda ake so, wataƙila ma ba ikhlasi, sai ta ce Allah ka wulakantar da shi kamar yadda ya wulakantar da ni. Sannan wasu da yawa suna karatu la ya jawizu hanajirahu, aka ce wannan karatun baya ƙetare makoshinsu, makogwaronsu, iya harshe ne kawai, ba zuciya, babu a zuciya. Ga an iya rera karatu, an iya komai da ƙira'a da sauransu, amma ba takawa. Takawa ita ce ginshiki na komai na rayuwa. Idan aka rasa ta an rasa komai. Abubuwa guda biyun nan dole a yi riko da su, ikhlasi da kuma sunna, mutaba'a kenan. Ai abu saboda Allah, shi da takawa din, tsoron Allah. Sannan abu a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ga an samu karɓuwar aiki. Aiki yana tafiya ne da waɗannan abubuwa guda biyu. Aka rasa ɗaya to aikin mardud, ba za a karɓe shi ba, rusasshe ne, ba zai taɓa tafiya ba. Sai an yi shi yanda musulunci ya koyar, shi ne yanda manzo Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallam. In kai koyi da shi, ka kwatanta, kai kuma saboda Allah, ka nemi taimakon Allah, sai Allah ya karɓa. Saboda haka a nan hadisi manzo Allah sai yake cewa shine wanda ya kyamaci duniya ya so lahira, to shine zai samu irin waccan zuciyar da kuma harshe wanda yake mai gaskiya. Kuma duk wani mumini mai kyakkyawar ɗabi'a zai iya samun wannan, kamar yadda sahabbai suka ce a wannan lokaci, in haka ne to za a iya samun wannan a cikinmu. Lokaci ya riga ya cin mana, akwai ƙarin bayani a wannan ma'ana abin da muke karantawa na fadl husnul khulqi. Akwai hadisai wanda za mu ƙarasa in Allah ya kai mu a sati mai zuwa, in Allah ya kai mu rai da lafiya, za mu ci gaba insha Allah.
Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomansu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da ake ciki na rashin tsaro da kunci da tsanani da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.